Abokina, kwana 2 kai na Nura ya shiga, na ga bana ganin shi a makarantar nan.
Wallahi kaga kwana 2 ya ɓoye ko kalau.
To kuma yanayin makaranta haka, yanzu an kusan fara exam, ya kamata ya dawo makaranta fa. Amma kuma yana ganin exam ta faɗo ya yi.
Ah, abokina, kaga ya rainin wayan nan ta kwanaki.
Ok baba, bari ga inda fitar da ita. Shi na nuna mata ita wace ce a makarantar nan.
Raina ya matuƙar ɓaci, hankalina ya tashi yayin da na ga yaron nan ya ɗau hannu ya mari yarinyar nan. Ji ne tamkar in ɗau wani abu in buga mai in kashe shi.
Ni kaina raina ya ɓaci sosai domin abin da ya bai kamata ba. Bai kamata ka dinga maganar za ka yi kisa ba, domin ka san Umar duk abin da yake yi akan mahaifinsa yake, yana takama da mahaifinsa ne. Bai kamata ka dinga ikirarin za ka yi kisa ba.
Shi yasa na rabu da shi, amma fa ka sani sai na rama mata duk daren daɗewa.
A'a abokina, ka ba hankali. Ka san an kusan fara exam. Kamata ya mu yi lafiya mu rabu lafiya.
Ba matsala, amma fa komai daren daɗewa na tabbatar ma sai na rama wa yarinyar nan abin da ya mata. Duk da bata san ina son ta ba.
Ni ma dai abin da na gani kenan. Yarinyar da take da kwarjini a idonka?
Kai dai ka bari, amma a hankali zan shawo kanta ta fuskanci soyayyar da nake mata. Kai dai kawai ka taya ni da yaƙin soyayya abokina, shine kawai abin da nake so.
Kar ka damu abokina. Zan yi dukkan wani ƙoƙari na a kai saboda kai abokina ne.
Ke ce nake yi wa ƙauna, so ya kama ni. Biyar da nan zama domin ki ne ki je akan su.
Ƙawata, ni ko na yi mamaki da jiya Umar ya mare ki. To wai dama kin san shi ne?
A'a, ni ban san shi ba. Ni tun da na zo makarantar nan ma ban taɓa ganin shi ba.
Amma ya miki wannan marin haka? Lallai ma Umar, matan ma bai ƙyale ba?
Rabu da shi, zai san ya mare ni. Ina sane na rabu da shi, amma ina sane na ƙyale shi saboda abu ɗaya.
Menene?
Kun san mun kusa exam, kuma wannan exam ɗin mutum in dai bai ci ba, repeating za a masa.
Eh, ƙwarai kuwa.
To shi yasa, amma in ya sake har aka gama exam bai bani haƙuri ba, to ni kuma zan bashi mamaki.
Ƙawata, kuma kina da gaskiya, gara mu mai da hankali akan exam ɗin nan don ita ce mafitan mu.
Abokina, da tambaye ka mana.
Ina jin ka.
Jiya da za abin da malamin ya kuna kamar ka fahimci wani abu.
Kai ma kenan. Ni da bana gane ma ba san me mana ba.
Wai kana mun yi 2-0 kenan?
Assalamu alaikum.
Ah, maza ya ne?
Maza
ya ne? Wallahi mu dan shigo nan ne mu dan abin nan.
Eh wallahi muna nan muna duba littafi ne, ka san an kusa exam.
Rabu da shi. Kwaba da ka zo kai ma ai komai a gaban ka.
Gaye kayi bura uba, ba jiya kayi bura uba da ka mari yarinyar nan ka faranta mu.
Kaɗan ma ta gani zan nuna mata waye ni.
Baka ga da ya mare ta ba, na ga wannan gayan ya tashi ya zabura, so ne tashi mai zuwa ɗaya kawai.
Shi ya isa waye shi, ba tare tana nuna mata ita wata a makarantar nan ba, kuma ni zan nuna mata ƙarshen ta a makarantar nan.
Kun gane? Shiga aji mu dan duba littafi saboda tsaro ko? Ya kuka gani?
In an shiga ajin nan ma kai ka san duk ba wani ganewa za a yi ba. Kawai dai mu je mu yi abin da za mu yi, ba wani ganewa ake ba, kawai dai mu je mu yi abin da
Gaskiya.
Abokina, akwai matsala fa.
Ta me fa?
Wato gashi yanzu jarabawa tana ta zuwa, amma ba abin da na yi, kaina ba komai a ciki.
To ai dama laifin ku ne abokina. Ku ne idan aka zo makaranta aka tashi aka koma gida, ba za ku ɗauko littafin ku karanta abin da aka yi muku ba. Kawai sai ku dinga chatting da 'yan mata, ku dinga chatting da 'yan mata, haka kai ukun dare kana chatting. Ta yaya jaraba ba za ta baka wahala ba?
Ina yini? Ayi lafiya.
Lafiya. Ku yanzu an koma aji kun samu guri kun zauna?
Wai kike yadda a can?
Daman ita na biyu sawu. Yawa sannu, ya sunanka?
Sunana Kabir.
Yayi, na gode Kabir.
Kabir, ka je Malam Tridres yana jiranka.
Ke kuma kika ce masa me?
Na ce maka kana nan mana, me zan ce mishi?
Ke wallahi gaba ɗayan ki baki haɗu ba wallahi. Ke da zaki ɗora shi a keken ɓera ya biya wuce, ke baki san irin abubuwan nan da ake yanzu ba. Haba da Allah.
Kamar ya?
Har nan baki ba wallahi.
Kawai ka taso ka tafi.
Malam, an ce kana kira.
Eh, ina kiran ka. Dama so nake in tambaye ka. Shi yasa na nemi mu zauna da kai a cikin sirri ba tare da wani ya ji ba kulle ni da kai. Satin da ya wuce kai da abokinka akwai wani al'amari da nake so in tambaye ku, to ban samu kun gaya min shi ba. Shine yanzu na kira ka kai kadai mu tattauna abin a cikin sirri, ka gaya min menene abin da ke faruwa. Shi yasa na ce ba in kira ka kai kadai domin kai ne zaka iya gaya min.
Oh!
Yakwa, yagwam.
Na tuna malam. Na tuna. Dama Humaira ce ta ce.
Ta ce me? Ai sai ka gaya mun, ka fa san ni fa in dai fa na ji an kira sunan mace sai yanzu ina karkarwa, sai yanzu ina rawar tsari. Kai sauri ka gaya mun dan Allah san wannan matsayi. Eh Allah sarki.
Malam, to dama dai Humaira ce ta ce.
Ka faɗan ma. Ha? Ko da ko ah.
Malam, Humaira ce ta ce duk makarantar nan fa wani malami da yake burge ta saboda swags, kwalabo, wanka irin naka. Ta ce tana matuƙar ƙaunar ka wallahi malam. Kana burge ta, tana son ka.
Allah sarki. Ai na san za a yi haka. Ai ba fa ka jin gaya maka. Ka fatanin ƙauyen mu fa ba a taɓa yin gaye niga wanda ya iya haɗa wanka irina ba.
Ni kaɗai ne first collaboration in Nigeria a ƙauyen. One in town nake. Saboda yadda 'yan mata suke ti da ni, matan mai garin garinmu ce ta suma da ta gani na baɗa wanka na gudu ta yi ka shabar ta suma ce a da ni binni shine aka kani makarantar nan. Na gode fa. Kuma baka jin gaya maka wani abu. Daga A ɗin farko da na taɓa bada ita zuwa Z ɗin ƙarshe, daga tatsuniyar Iliya ɗan mai ƙarfi zuwa tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi zuwa tatsuniyar ta ƙarshe can, duk wanda ba baka gane ba ko baka haddace ba ka ci jarabawa ta.
Na gode malam.
Na gode wallahi. Ka wannan ta mun raina. Ina ma yana da kuɗi in baka mutala biyu.
Ka ce malam, to malam ba wani tukuici da za a bani ko ɗan lemon nan ne a ɗan bani wani.
Wa ban ga ban eh a baka lemu? Affection ne akan ka? Giya kake sha? Kai! Ina ma kallon mai hankali mai hankali a yamma lokaci ne kai? Shi malami ba martaba shi ake ba? Za ka ga abu na ka ce kana so ne kai? Amma na baka iya damar da zan baka ai ko? Ha? To za ka iya ta ganin budurwa ta ka ce kana so.
Na isa ni malam, ai bambancin wankan a bayyane yake.
Yanzu wannan kai ba abin takaici bane ka sha kwana almajirai su ganka sai su danne kansu ta dambu ka ɗaukuwa ka. Sha sha mai shashen wani guri. A gama magana ziki da kai kuma kai kwana ka koma halin zane da kuliya. Ha, na waje wannan ɗinka kuma kana.
Ya ganin kanka kake a wani shege? Ba za ka iya zuwa ka nuna jarumtarka akan namiji ba sai ɗaya mace ta zo makaranta tana baƙuwa ka ɗaga hannu ka mare ta. To na rantse da Allah duk ran da kai kuskuren ƙara irin wannan abun, na rantse da Allah sai na yi fata-fata da kai a makarantar nan. Ba ganin kana da gata, na rantse da Allah. Na gaya ma akan yarinyar nan ko, na rantse da Allah, kana ji na ko, ka share ka ba ina kaga ko.
Rabu da shi, rabu da shi.
Kai.
Kana ji? Yanzu din ma ba wai dukan ka ne ba za mu yi ba. Za mu rabu da kai ne saboda abu ɗaya. Dan haka ka kiyaye.
Baba, wannan yaron ma wai yarinyar nan zai taɓa.
Kulin broda, kulin kulin broda, ka gyale shi. In ka kuskura ka ƙara irin wannan sai mun taka kanka.
An kamun ka gani, an kamun ka gani. Tsohon ɗan daba ne a unguwanmu dan kaga mun dawo kulsi.
Share mai.
Kai.
Magani sai da gwaji, dukkan cuta tana da magani banda tsufa da mutuwa. Ina 'yan siyasa, 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati, kai har da dukkan al'umma da ke rayuwa a doron ƙasa, to ga dama ta samu wajen samun waraka daga dukkan cututtukan da suke damun 'yan adam. Tare da Dr. Hajiya Zainab Sunusi mai taken gyara gado. Don samun ingantattun magungunan gargajiya wadda aka gwada su a ɗakin bincike don tabbatar da ingancinsu. Dr. Zainab mace ce mai kamar maza, tana da magungunan cututtuka kamar haka. Ina masu fama da hawan jini, ciwon siga, ciwon hanta, ciwon koda, basir kowane iri, sanyi na zama wanda yake kashewa namiji azzakari wato infection, typhoid da malaria, ulcer, fitar da farin ruwa mai wari daga gaban mace, bari, bugu da ƙari muna da maganin mata na gyaran jiki, ga na babbar harka, ga na gyaran nono kowane iri ake bukata, ga mai ɗungurungum bi ta zaizai, manta uwa, gida ko mota ko kujeran makka. Ɓangaren magunguna kuwa muna da Jami'u Shifa, Emergency, Ɗan Maliki, Ɗaukaka, Ibn Kayyid, Ma'ul Shikar, Albakat, Farhan, Dawa'ul Salam da dai sauransu. Don samun waraka daga cututtuka da ke damunka, maza garzaya wajen Dr. Hajiya Zainab Gyara Gado. Don samun maganin cuta da ke damunka domin lafiya ta fi kuɗi. Don neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 090 5123 3644 ko kuma 070 3249 43. Dr. Hajiya Zainab Sunusi Gyara Gado za ta saurare ku.